Safiya, ga takaitattun labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Laraba 29 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 16 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril.
Wasu 'yan bindiga da ake zargin makiyaya ne sun kashe wani mataimakin sufeton 'yan sanda Sunday Akobe a unguwar Koka da ke Asaba, babban birnin jihar Delta. An gurfanar da waɗanda ake zargin ne a ranar Talata a hedikwatar Brigade 63 da ke Asaba.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta kori kakakin Majalisar Dokokin Jihar Nasarawa, Ibrahim Balarabe. A ranar Talata ne kwamitin alƙalai mai mutane uku ya bayyana ɗan takarar jam'iyyar PDP, Hon. Sa'ad Abdullahi Ibrahim Turakin Opanda, a matsayin wanda ya cancanta ya lashe zaɓen mazaɓar Umaisha Gaya ta jihar.
Wata kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a jihar Lagos a ranar Talata ta yi watsi da ƙarar da Tonye Cole na jam'iyyar APC ya shigar yana ƙalubalantar nasarar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara na jam'iyyar PDP ya samu a zaɓen da ya gabata. Kotun ta bayyana gwamnan a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Rikicin siyasa a jihar Ondo ya ɗauki sabon salo a ranar Talata. Ana sa ran mataimakin gwamnan Lucky Aiyedatiwa zai rattaba hannu kan takardar murabus ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kakakin majalisar Olamide Oladiji ya bayyana. Shugaban majalisar ya bayyana cewa gabatar da takardar murabus ɗin ba tare da rattaba hannu ba zai kasance daidai da yarjejeniyar da shugabannin jam'iyyar suka cimma a zaman sulhun da Shugaba Bola Tinubu ya yi a Aso Villa, Abuja a ƙarshen mako. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. A yau Laraba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja zuwa birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin halartar taron COP28 na yanayi, wanda aka fi sani da taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 28. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da yaɗa labarai Ajuri Ngelale ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata.
Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN, Godwin Emefiele na iya yin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara a bayan gidan yari. Hakan na faruwa ne yayin da ya kasa cika sharuɗan belinsa a ranar Talata.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Talata ya bayyana samar da ayyukan yi, yaƙi da yunwa da cin hanci da rashawa a matsayin muhimman abubuwan da gwamnatinsa za ta sa a gaba wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Ya kori 'yan Najeriya da su sayi tsarin Renewed Hope Agenda na gwamnatinsa don ƙara yawan damar da ake da su.
Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Attahiru Jega ya buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta kwance ɗamarar hukumar domin ƙara yin tasiri. Ya yi wannan kira ne a ranar Talata a Abuja a wani ɗakin taro na 'yan ƙasa kan sake fasalin zaɓe da Yiaga Afirka da Ƙungiyar Tarayyar Turai EU tare da haɗin gwiwar kwamitocin haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin ƙasar suka shirya kan harkokin zaɓe.
Rundunar Sojin Najeriya ranar Talata ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana a matsayin wani harin bazata da aka kai kan sojoji da motocin sintiri a wata zanga-zangar da ta gudana a hanyar Lafiya zuwa Makurdi a jihar Nasarawa. An ce masu zanga-zangar sun tare a babbar hanyar ne domin mayar da martani ga sakamakon hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan zaɓen gwamna a jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dattawa domin ya ciwo bashin dala biliyan 8 da miliyan 699 da dubu ɗari da 68 da 559 da kuma yuri miliyan 100 domin aiwatar da muhimman ayyuka a sassa daban-daban. Buƙatar shugaban ƙasar na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta a zaman taron ranar Talata.
Ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.